To, insha Allahu wannan magana ne akan rufewar tauraro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka. To jama'a, da yawan mutane ba su san matsalar kullewar tauraro ba. Sukan kira mutane da yawa, sau da dama mutane sukan kira na, "Malam, wallahi tauraro na sun kulle, a buɗe mun su." To, shi a tunaninsu kullewar tauraro abu ne mai sauƙi. To, maganar gaskiya, wannan magana akan buɗe tauraro, to ke mu faɗa ma kanmu gaskiya. To idan tauraron ka ya kulle, taurarinku sun kulle, to wallahi yawansu ba su san me ake kira kullewar tauraro ba. Sai mutum ya kira ka ya ce tauraron su ya kulle. To amma insha Allah in ma baka fahimta ba, za ka san yaya tauraro yake kullewa. Hanyar da ake bi a gane tauraron mutum ya kulle ko bai kulle ba, hanya ce mai girman gaske, mai wahala, kamar yadda buɗe tauraron yake da wahala. Don mu fito mu faɗa ma kanmu gaskiya, tauraro ana kulle shi ne ta hanyar sihiri, amma baya buɗewa ta kowace hanya sai ta hanyar bugu. Sai wanda ya san ya ake yin bugu, kuma bugun nan mafi yawancinsu da madara ake yin shi, kuma ana yin shi ne akan madubi mai faɗi. Wanda ya ce zai baka magani ka sha ko ka yi wanka ko ka shafa ko ka yi hayaƙi tauraron ka ya buɗe, to wallahi wannan mutumin bai faɗa maka gaskiya ba, kuma bai san ma me ake nufi da buɗe tauraro ba, bai san ma ya ake buɗe tauraro ba. In har aka ce ga wani magani ko ga wani abu da za a sha ko a yi wanka, ba wai bugu ba, a gane ya tauraron ya rufe ko yana buɗe, a ce za ka samu lafiya, to magana ta gaskiya, mu faɗa ma kanmu gaskiya, 'yan uwa. Yadda Allah ya ajiye mu almajirai ko ya ajiye mu malamai ko ya ajiye mu masoya almajirai, to mu faɗa ma kanmu gaskiya. To wallahi duk wanda zai faɗa maka wannan abin bai faɗa maka gaskiya ba. Binciken rayuwa, na ce maka tauraronka ya kulle, kai kuma jin haka ya sa ka tafi neman magani, baka bi hanyar da ta dace a buɗe ba, to wallahi ka wahalar da kanka ne kawai. To da yawan mutane za ka gaya musu matsalarsu ta hanyar da za su warware ta. Gashi muna faɗin abin nan dalla dalla, daki daki, muna faɗa mutane gaskiyar abin da Allah ya sanar da mu na ilimi, amma sai su ƙi bin hanyar, sai su tafi wasu hanyoyi, su ta wahala, su ta shirme da su da wanda zai yi. Duk abin da aka kira ka baka sani ba, ka ce baka sani ba, dan la'adari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nisful ilmi ne. Suna kashe kuɗaɗen su a banza, babu biyan buƙata. Misali kamar rufewar tauraro ko aljanin tauraro misali, ko na gado, ko kuma wani rauhani da kai ta kira bai zo ba, ko garin yawaice yawaicen kiran rauhanai, ka kira wancan jinnu, ka kira wancan jinnu, har sai tauraron kama ya rufe baka sani ba, to da sauransu. Wannan abubuwa wallahi duk dabarar ka babu wata hanya da za ka bi ko za a baka magani ka warke. Da yawan cutarsu ba ta magani ba ce kai tsaye. Don haka da sun fara magani, in tauraron ka ya kulle, da an fara baka magani na wanka ko na sha ko na hayaƙi, sai kaga komai yana ƙara lalacewa, komai yana ƙara taɓarɓarewa. To ma'ana tauraron ka kana ƙara disashe shi, ka takura. Tauraro yana rufewa ne ta hanyoyi guda huɗu. Hanya na farko, saboda yawan saɓan Allah, shine zinace-zinace da sauransu. Hanya ta biyu, a auren matar da ta zama tauraron ka bai zo daidai da nata ba, da tauraron ka bai tauraron ta bai zai daidai da naka ba. Misali kamar auren ɗaya ko auren, duk da mun sa takarda ko mun sa magani akan buɗewar tauraro na nahisin aure, ko irin auren uku ko auren shida ko auren tara. To tauraro suna rufewa ta irin wannan hanyar. Sannan tauraro yana rufewa hanya na huɗu ta hanyar sihiri. Mutum yana iya samun wata jinya, tana da wata jinya da ta daɗe a jikinsa ta daban haka, amma saboda zafin jinyar ko tsananin jinyar ya zama tauraronsa ya kulle. Bayan ya samu sauƙin jinyar ya warke, sai komai nasa ya lalace. Wanda da dama 'yan uwa sun sha kira akan irin waɗannan abubuwan.
Suna faɗa mana ga abin da ya faru, sai kaga komai nasa ya tsaya cak, sai kaji an ce ya warke, amma har yanzu jifan bai sake shi ba. To magana ta gaskiya, irin wannan abin tauraro ne yake kullewa na mutum. To sai kaga bayan ya samu sauƙi kuma da hanyoyinsa sun lalace, sai kaga an ce tunda ya zauna rashin lafiya an ɓata masa abu ko duk jama'a su sun kulle. A'a, tsananin zafin rashin lafiyar, musamman ta shafi jifa ko ta shafi jinnu ko ta shafi sihiri. To hanyoyin kullewar tauraro kuma babu wata hanya da za a bi a buɗe tauraron a nan wai a ce an sha magani ko an yi wanka ko an yi kaza, in dai ba na hisin abu ba, face sai ta hanyar bugu. Idan an yi maka sihiri aka kulle maka tauraron ka, to ko da an lalata sihirin, wallahi babu wani abu da zai zo wai a ce tauraron ya rufe. Duk wani abu da za ka yi rabo ne wadda ba zai sa tauraron ya buɗe ba, sai an buɗe shi. Da yawan mutane za a ce kana da sihiri a jikinka, sai a yi ta magani, a ce sihiri ne, a ce sihirin ya lalace, amma ka ji shiru, babu abin da ya canza. To gaskiya wasu daga cikin irin waɗannan abubuwan mafi yawanci tauraro ne yake rufewa. Wani da dama zaka ga ya gwada tasarifai, ya gwada tasarifai, amma tasarifin ya ƙi tashi. Ya ɗau tasarifin ya ba mu wani kuma sai ka ga ya tashi. Wasu da dama zaka ga sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen rashin lafiya, an yi, an yi, rashin lafiyar ta ƙi samuwa. Wani zaka ga ya sa zobe na rauhani, ya ja sirri na tasarifi, ya ja sirri na transfer, ya ja sirri na ƙibugu, ya ja sirrin maganin karatu, ya sha maganin mallaka, an yi firaku, an yi firaku, ya ƙi kamawa. To ka sani, ko da mutum ne kake so kai wani abu na sihiri ya kama shi ya ƙi kama shi, to ka sa a buɗe maka tauraron mutumin, ka jefa abin da kake so ka jefa, bi iznillahi ta'ala, ko soyayya ko ƙauna ko firaku ko karɓar abu, wannan abin sai an karɓe shi. Haka ga wanda yake neman matsayi, yayi yayi matsayin ya karɓi ya samu, ya ƙi samuwa, to su ma duk mafi yawanci wasu ayyukan aiki ne na tauraro. A maimakon ka kashe kuɗaɗenka masu yawa, ya kamata ka kashe kuɗinka ko nawa ne wajen buɗe tauraron ka ko wajen neman wanda ya sanya ilimin tauraro yake ya buɗe maka, domin hakan yana da matuƙar amfani, yana da matuƙar tasiri. Dan Allah, dan Allah, maluman da Allah ya hore musu ilimin tauraro, buɗe tauraro, muna roƙo dan Allah kada ka rufe tauraron wani, domin shine zalunci mafi muni fiye da jifa ko sihiri ko jifa ko tsafi ko tauran aljan. Domin da daman malamai sun iya jifa, sun iya sihiri, amma ba su iya buɗe tauraro ba. Kuma Allah ya haɗa ka da wani mutumin wanda zai iya tsayawa ka buɗe masa tauraron sa, to dan Allah ka bashi gudunmawa wajen buɗe tauraron sa don rayuwarsa ta ɗaukaka, rayuwarsa ta inganta, ya zama cikakken mutum mai jin daɗin rayuwa kamar yadda kowa yake jin daɗin rayuwar shi. Musamman ga waɗanda za ka yi ta gwada asiri, ka yi ta yi, ka yi ta yi, kaga kamar abubuwa, ko in ka faɗa wata jarabta kaga kamar in kana addu'a ma abubuwan sun fi lalacewa. To don haka insha Allah buɗe tauraro dai abu ne mai matuƙar amfani, mai matuƙar tasiri. Haka ko mutum ya kawo maka aiki wanda kayi kayi aikin ya yiwu yaƙi, to da Allah ka gwada buɗe tauraron mutumin, insha Allah da zaka gwada aikin sai kaga kuma aikin ya tafi. Haka kai da kanka in ka gwada ayyuka, kayi kayi aikin yaƙi, to insha Allah ka gwada buɗe tauraron ka. Kar ka zargi malamin da ya aikin, ka bi zargar kila tauraron ka ke rufe, kuma in ka buɗe tauraron insha Allah zaka ga abin yayi ya tabbata kamar yadda kake so ka gan shi. Don neman ƙarin bayani za a iya kiran mu a 081 300 10609. Mai magana Alaramma, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria, ko a kira a 080 34 31 21 38. Kuma da Allah muna bawa malamai da suke da abubuwa akan alƙalman da ya shafi hisabi, ya shafi ma'ana a OPAC, da abubuwan da ya shafi harkar da ta shafi buɗe tauraro, da abin da ya shafi abubuwan da ya shafi kamar wanda za mu iya kira da turanci kamar geography, abin da ya shafi ilimin na tauraro da haske da sauran abubuwa. To ga ɗan ƙaramin karatu mun kawo, ai haƙuri inda aka ji kuskure ai wannan, balle ma dai insha Allah mun sani. Wannan shine bayanin da ya fita a Silsilatin Nujum na Imamu Ahmad bin Rufa'i. Wannan kuma bayani da muka yi shi ya fita a Kitabul Akbarun Nujum. Shi ma wannan ma'abota karance-karancen littafai sun sani. To kuma akwai tauraro, akwai littafi wadda ni da kaina na rubuta shi, wadda ake kira da Ashinin Star, a dan bayani dai akan tauraro da kuma ya zaka fara. Duk da dai littafin ya zo a turanci ne, to amma insha Allahu mun yi shi ya koma Kitabul Akbarul Hayat.
Wadda littafi ne akan ba da labarurrukan rayuwa da yadda tauraro yake da yadda mu'amala take, wadda alhamdulillah a baya kafin harka ta gurbi WhatsApp ya zo, mu dama ba a zaune yake ba, muna ba wa mutane gudunmawa tun asali, tun ana rubuce-rubuce na littattafai. Alhamdulillah Allah ya ba mu iko, muna tare da hadiman da suke sanar da sirrika da sirrika da sanar da bayanai da asirrika da magunguna da yadda za a samu jin daɗin rayuwa. Muna nan kuma kwatsam sai gashi Allah ya fito da hanya na WhatsApp da sauran Instagram da Telegram da sauran gurare, wadda alhamdulillah kuma gashi nan ana ci gaba. Da haka kai ma kana iya fitowa, kar wani ya sa wani sirri kai hasada ko bakin ciki, kai ma ka fito ka ba da gudunmuwarka. Wanda bai da abin da zai ba da gudunmuwa, da Allah ku dinga ciro tsofaffin sirrukan da muka sa kuna ƙara dawo da su ana maimaita su. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Za a yi kira a 080 34 31 21 38.